Kwanciya suke sai sun yi wajen ko izu 5 ko izu 10, kuma a tashi da safe a yi. To kai da kake faɗan an baki a karkace, Dan baki a lankwashe, kan mai ruwa madadin kaulasan.
Subhanallah. Subhanallah.
Ina za ka zauna? An mai ruwa daban, kaulasan daban, amma kira ɗaya kake musu. To duk da haka ne Allah zai baka aljanna don kana masa aiki. Eh, ya ce fata bayyanu tabtaguna aradal hayati dunya fa inda Allahi maganimu maganimu. Sai ce kasiratu. Kaga sai ya ce kasiratu, mai yawa, yayi wasali biyu. Kazalika kuntum min qabl. Adudu dama can ku ba annan ba ne, ba don zuwan Annabi Muhammadu ba za ku ga hanya ne. Yanzu su Malami Kanu ba don zuwan Sardauna ba ina za su musulunta?
Na'am.
Sardauna ne. Sardauna a fasam. Sardauna Makka yake zuwa, sarkin Makka ya bashi kuɗi ya zo ya musuluntar da mutane, ya yi kyautarsa. Kuma barin baka labari yau, bai cin kuɗin, amma sai ka tambayi ina na ji, ina na gani. Ina da wani mutum ana ce masa Macika. Shi surkin Isa Kaita ne, mutumin mu ne a nan, ban san inda yake, mutumin mu ne na Qur'ani, babban ma'aikaci ne. To Isa Kaitan ke gaya masa, shi ma cikan ya zo da wani ya ce Isa Kaita ya sa hannu, amma a dokan banki sai mutum na da miliyan 5. Sai ya ce a'a, ni ko miliyan 1 ban da shi. Sai tambayi Macikan, kai kana da miliyan 5? Sai Macika ka to Isa Macika ko yana da miliyan 100 ma. Ya haka. Sai ce ka je wani ya sa maka hannu, mu da Sardauna ba mu yi sata ba. Sardauna na karɓo kuɗi, kajin da magana ta tashi daga ƙasar Laraba, kwabo bai bani. Ya ce an bashi ne ya zo ya musuluntar. Wata rana ya zo wurin Sardauna ya ce ina so mu ci balan. Sardauna ya ce shi fa bai da kuɗi yau, bai samu kuɗi ba. Isa Kaita ya koma. Ranar sai Sardauna ya aka masa ce a ce Isa ya zo, kuɗi ya zo. Yana zuwa sai ce ai wannan mutumi na Kano wanda ya fara kai alhazai Kano, kasan ba Kano da damfara, yana Sabon Gari, na ga gidansa, na manta sunansa. Sai ya kama Sardauna jaka guda ₦200, ya ce wannan kyauta ne na baka jikan Ɗan Fodiyo, ina so kamar izini riƙa ɗaukan alhazai zuwa Makka. Ya ce an sa ma hannu. Sai kira Isa Kaita ce kuɗi ta samu. Ya ce gashi ba Kano, kasan Kanawa da dabara, to waye ban 100,000 na jaka guda, wai sadaka, ka ji wai sadaka, nun in sa mai hannu. Ya ce ka sa? Na ce na sa. To a shi kenan. Sai aka raba kuɗi. Baya yadda ya ci wani abin da ba nashi ba. Shi yasa wanda ya kashe shi an ne tsinanne, da ya gama kashe shi Gumi ya zo ga gawarsa, sai ce to akwai wani abu da kuke nema? Ya ce abin da muke nema ba mu samu ba, bai taɓa kuɗin gwamnati ba, ku je ku ɗauki gawarsa kawai. Kuma shi a yaƙi a suka su baban gida suka gyara shi. Ka gani? Saboda haka haka suka gama lafiya lau. Kuma ka ji har yau darajar su ake kira. In ka je Adudu sai a ce Suleimanu Sardaunan Adudu. Bayan ka saci doyan ne zaka zama Sardaunan Adudu. Banza. Ai sun yi aiki Allah. To wurin Allah fa ya ce maganimu kasiratu kazalika kuntum min qablu. Ai da haka kuke. Kai da ba dan izala ba, kai ne kace annabi ya izala ba dan gungu, kace duk wanda ba izala yake ba kafiri, ko ba haka kace ba dan gungu? Haka ka faɗa, kace wanda ke cikin izala dak dak dak. Kuma in an tambaye ka baka da wata hujja sai hadisi, ba dai a Qur'ani ba, a Qur'ani ba za ka zama, sai dai hadisi. Kuma ka ƙaryata hadisi lokacin nan, lokacin da ake wannan ruwan, ai kai kafiri ne ma na gaske. Ka ma ƙaryata hadisi ne, ana ganin hadisin shi daidai da Qur'ani. To amma alaga ta malam, yaya ka ga yanzu mai hana ka ba za ka zo ba? Ai zuwa za ka yi, ka ce kai ne ka ce annabi shine shugaban yan izala. Ah, to Qur'ani dai ba yan izala, abinda ke Qur'ani sunan izala wala yazaluna mukhtalifina. Eh, wala yazaluna mukhtalifina. Saboda haka ka kula. Famanna Allahu alaikum, Allah ya kyauta akan ku, kuka zama musulmi.
A musulmin ka zama mai alqur'ani, mai qur'anin ma ka zama malami, malamin ma mai karantarwa, mai karantarwa mai darasi. To fa tabayyanu, ku yi bincike fa. Ku yi bincike. Bincike dole ne. Ba duk wanda ka gani zaka ce arne bane. Akwai masu zuwa su yi tambaya, in ka lura da tambayan ma ka gane musulmi ne. Duk wanda ka ga ya zo tambaya, tambayan yayi daidai da wani aya, to musulmi ne. Kirista Islam ba zai tambaya daidai ba. Kirista Islam a ba zai tambaya daidai ba. To yanzu su wayannan hadisai ga su nan na tuto, yaya za mu yi da shi? Ka kona. Ina ganin su, ka san yadda ake ganin hadisin nan kuwa? Na wasa ne wallahi, wallahi wasa kuke. Yanda ake ganin hadisin nan, ba kana ganin darajar Qur'ani nan ba? To haka suke ganin hadisin nan ma ya ɗara Qur'ani a wurin su. Suna ganin ma shi Qur'anin kaman wani dutse ne a manne, hadisin ne ke raba shi kashi kashi kashi. Ba ga yaran mun sun je makaranta suka dawo suna rena malaman su ba? Eh, to ai an ji an koya musu rashin kunya ne a can. Ce to ga aya kaza can Allah ya ce kaza, ga nan Allah ya ce kaza, in ba domin hadisin da aka samu daga Luqmanu Suri ba, yaya za ya gane wannan? Rawahu Luqmanu Suri. كثير مفسرون القرآن في إفريقيا أو في العالم لا يفسرون القرآن مستقيم، إنما دائما إذا كان الإنسان يريد أن يفسر القرآن يمكن أن يبحث سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أمثال البخاري ومسلم وترمذي وأبو داود، هم الذين جاهدوا غاية الاجتهاد على بحث من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن القرآن نفسه لا يمكن هذا، لا يمكن أبدا. Shikenan da yaro ya dawo sai ka ce Qur'ani, ce a ba da ai kai jahili ne, ba hadisi ya zaka ka fasara Qur'ani yadda uwarka ta yi. Duk waɗanda kaga sun je Makkan nan, Saudi, arnan yara ne, za su dawo muku a arna ne, 100% za su dawo muku a arna ne. Baka ji ne an yi Ibrahim na wannan an ya samu makaranta za a je Misira, na ce ni an yi a Najeriya ne, uban da ya iya larabci ko daga sama ya zo mu yi. To ni ai ba taɓa kada ni ba, ai ana kada jahili ne. Idan malami ya kada kai, to karatun da ya kada kai da shi ka riƙe ka karu. Baka ji na ce Ibrahim Sale zo mai makabala a kotu ba? Sai na ce ubana ne ya haife ni, ya fi ni ilimi kamar tekunni, kamar ruwan famfo ne ma wanda aka ruba aka sa a buta, murfin buta. Ilimi na kamar murfin buta ne, amma ranar da ya zo gaba na zai san akwai ilimi. Billahi allazi la ilaha illa hu. Kotu ta ce a'a. Sai lauya ne ya ce Muhammad dan arziki ya ce no, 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 tunda wanda nake karewa yana neman wani malami, kuma gwamnati tana da izinin zuwa da malami, ai nasar Jama'atu Nasril Islam ta ce a kama ni. To Jama'atu Nasril Islam kuma ko za ku ta sai mai karewa ya tashi, eh, mun je mun samu Sharu Sale ya ce yana da aiki. Sai lauya ya ce to wai bai da aiki? Wai bai da aiki? Na ce ma ƙarya yake yi, ƙarya yake. Abdul Aziz na Jos, duk wani malami da ke arewa nan ya san shi, bayan bai Adamu zai kai masa ƙasar yaji na Juma'a, ya ce zo karɓi kayanka, ka zo ne ka mai da ni wani wuri ba zan je ba. Ya ce kuma ba zan iya kada wannan ba. Ya ce ma ƙasar ɗinka. Da aka zo za a kama ni, ko taron bai zo ba shi, ko taron bai zo ba. Ai ba yawan wancan karatun da kake tsoro na ilimin ba Qur'ani bane. Ai zai karanta labarin wani tsuntsu ne, duk tason littattafan nan maganar tsuntsu ne. Oke ne ya cinye agwagwa, agwagwa ya cinye kaza, kaza ya cinye. Amma wannan a duniya wani mutum ya kada mutum, ban same shi ba kuma zan same shi. Kuma ko mahaukaci ya zo gaban Qur'ani sai ya dawo hankali. Mahaukaci ba ana ce akwai malamai wanda suke ba su da common sense ba, in ya zo gaban Qur'ani sai ya yi hankali. Maganan Allah, ka yi tunanin ma za a kada kai, ai kayarwar yayi wani larabci ne baka gane ba, ko yi wata turanci da baka santa ba ko, to ai kai ka karu. Amma abin da kake tambayan, shin Qur'ani akwai wani littafi bayan Qur'ani? Ai ba kai zaka ce babu, shi zai faɗa. Bayan Qur'ani akwai wani littafi na addini wanda za a yi? Babu shi. Allah kuma ya biya duk littafin da kaga muka karanta, muke karantawa, ba wanda Allah zai biya ka sai wannan. Wannan ne kare Allah zai biya ka. Da ka ma raba cewa ba wannan za a biya ka ba, ka koma gidan Kakan Ancau na takwas. Kakan Ancau na takwas sunan shi Tirim. Tirim. Tirim kakan Ancau. Mana ka mana addu'a, mana addu'a.
Ana shugaba na Nijar da jama'a suna miƙo ta'aziyya.
Amin To jama'a dai suna ta miƙo mana ta'aziyya, muna fatan Allah ya amsa mana addu'o'in da kuke da wanda muke, Allah ya yafe masa.
Mai shinkafa.
Mai shinkafa daga Niamey, duk mutanen Niamey su Salele duk sun aiko ta'aziyya. Allah shi yafe masa, ya yafe mana baki ɗaya. Allah sa bayan shekara 100 nan za mu same shi insha Allah. Rasul mal Alhaji Hassan, Hassan mai kasa.
Gobe addu'a.
Eh?
Gobe addu'a.
Eh, gobe addu'a kamar da muke wannan haka za mu cika anguwa insha Allah. Gobe addu'a daga 7:30 zuwa 8, 8:30, 9.
Can 'yan tukwane.
Can 'yan tukwane da ka wuce asibitin su Malami Kayu na kutaren nan sai gidan.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Amin adudu, amin adudu.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وما محمد، ما كان محمد ولا محمد، محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.